Shine wannan aiki nata da muka ba da na 1 million, wato la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, miliyan 1 kenan, wadda muka ce in Allah ya yarda an ɗauke ta kafin a kammala buƙata take biya. Ni dai na gaya muku lokacin da na yi nawa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wuridin la haula ba baƙo ba ne ba ga waɗanda suke wato yan wannan makaranta tamu ta Annahjul Hamid. A gidan nan mun ba da fa'idodinta. Daga cikin mafiya girman fa'idar da muka bayar ta la haula, wadda mafi yawan mutane suka yi ta da yawa kuma suka ga alhairinta da alfanunta, shine wannan aiki nata da muka ba da na 1 million, wato la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, miliyan 1 kenan, wadda muka ce in Allah ya yarda an ɗauke ta kafin a kammala buƙata take biya. Ni dai na gaya muku lokacin da na yi nawa, ina yin 250,000 cikin taimakon Allah buƙata ta biya. To kuma da na faɗa wannan ya zaburar da mutane da yawa sun ɗauka, kuma mun sha zuwan muku da bisharorin da suka ba da dangane da wannan aiki. Sannan yana daga cikin mafiya girman aikin da muka ba da na la haula a wannan gida, wanda ake haɗa ta da bismillah, wanda ana danganta wannan sirri ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu, wato Bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan aiki alherinsa ya isa, ƙarfin tasirinsa ya isa wajen warware matsaltsalu. Shi ma mun ba da shi a wannan gida, kuma mutane da yawa suna nan suna isti'malinsa, suna ganin haskensa. So yau ma muna tafe da wani aiki na la haula, kuma shi wannan aikin yana haɗe da huɗubar ita la haula ɗin. Eh, akwai wata huɗubar ta wadda take wata ƴar taƙaitacciyar huɗuba ta la haula wadda take da ƙarfin gaske. Ana yin wannan aikin ko da yaushe, amma da zaka daure ka dinga yin sa irin sulusun dare na ƙarshe ɗin nan, misalin daga ƙarfe 2 na dare zuwa sama, to ijabar zaka ga tafi sauri kuma zaka fi ganin hasken tasirinsa, amma ko da yaushe ana yi. To yadda aikin yake shine ita la haula ɗin ake ja, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan kayi alwala, kayi nafila, kayi miftahul amal, wato istighfari da salati da hailala, to sai ka ja ta 313. Eh, 313 a jaishu kenan, wato adadin jaishu ɗaluta, kuma adadin mursalai, ko adadin kuma rundunar Badar, duka dai su ne fi'atin kam min fi'atin qalilatan kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. To wannan fi'atan ɗin adadin su kenan 313, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, 313. Kuma wannan yake nuna muku cewar da adadi da ake fitarwa na sirri, to ba da ka ake fitarwa ba kawai, sai dai in baka bincika ka ga me yasa aka ce a karanta adadi kaza ba. To bayan ka karanta, sai ka karanta wannan huɗubar ƙafa uku: tabarra'atu min hauli wa quwwati ila haulika wa quwwatika, arini ajaiba ludufika wa gara'iba hikimatika, wa atini bi farajin min indika kama farrajta an nabiyyika Yusufa as-Siddiqi alayhi salam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyyir rahmati wa kashifil gummati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan za ka karanta ƙafa uku. Za a saka link a ƙasan bidiyon nan, za a saka huɗuban a channel, sai mutum ya shiga, wanda yake ciki zai gani, wanda baya ciki ya bi link ɗin nan zai kai shi channel ɗin insha Allah. Allah ya datar da mu. Wassalam.